Sa'i.
Wallahi gashi nan dai muna cikinsa.
Saboda Allah.
Allah ya ba mu albarkacin abu.
Ka ce min yaya motar me ya same ta?
To wallahi na zo ne dai ina so na motsa kuma nai nai bata tashi ba.
Da yake
Kuma daman kwanan nan tana wata ƴar ƙara haka. Eh, wata ƴar ƙara na jiyo a ciki ba irin dai wadda aka saba ana ji ba.
Yaya yaman murya ce a shaƙi ko kuma?
Yauwa yauwa, shaƙi a ta yi. A dai Eh, a dai duba ta a san.
Kenan. Abin da nake tsammani dai lantarkin ne ba daidai ba. Amma ina tsammani abin da nake so da kai.
Eh.
Yanzu dai kawai ba shi da wata matsala. Ina iya gyara shi. Yawwa. Ƙara mu je? Haka ya isa.
Kai dai kar mu ja da yawa, a shigo daga ciki.
Ba laifi.
Eh, a samu a sha lemun kwalba.
Ba laifi.
Shi wannan ita ce wadda za a sayar ɗin?
Eh, ita ce wacce za a sayan ma. Ina so in kama ta in kai ta kasuwa kwanan nan in nan. To shi wanda na gaya masa ma har yanzu bai zo ba. Mun yi zance da shi bai zo ya ce min komai ba. Kwanan nan zan kai ta kasuwa in ci. Ke in na ce ki ba su ruwa ba ki iya ba su ruwa. Ko dan me kike min wannan abun nan?
Tsoron su nake ji.
Ali, ka san dai ni koyaushe ina lura da wasu abubuwa da suke samuwa tare da kai. Yanzu da na yi maganar soyayyarka da Rahama sai na ga kana wani haɗiyar yawu kana wani. To kuma daman ka san ni ba ruwa na kama ba kuma. Ta dai ka ruwa.
Ke ka zo.
Eh, ina zuwa.
Ina iya gaya.
Kuma ka san dai Ali, shi al'amarin soyayya yanda yake, abin da nake so da kai.
Ina ji dai.
Shi al'amarin soyayya ba a fa ganin matsayin wanda ake so. Kuma Ali, in dai ka tabbatar Rahama tana son ka, wannan ba abin da zai saka ne ba kake tsorata. Saboda
Shi dai wani tudu wani gangare, ka san dai duk inda tafiyar ɗan adam take ko ya yake kan da akwai tuntuɓe a kan hanya yana iya faɗuwa. In bai karye ba zai dai yi rauni ko yaya. To don haka nake so dai ina roƙon Allah ya zamanto na lashe zaɓe a gurbinta.
Wannan kamar ya samu ne. Saboda abin da nake gani, eh, saboda in dai za ka ɗage tsoro, wannan ya samu.
Fata na kenan.
Eh, to mu koma dai zancen mota kuma. Ka ce babu wani abu mai.
Lala ba wani hatsari a saboda lokacin da na ce ma, ka ce mun kana jin wani wata zabura a ita in ce maka wutar ta ce ba a daidaice ba.
Kuma da wata 'yar ƙara haka.
Eh, sai ka ji man a shaƙi.
Eh, da dai aka dai motsa yanzu da na motsa da zamu.
Ka ji ta dai ta koma inda take.
Ta koma inda take.
Wutar ce.
Eh.
Yanzu dai alhamdulillah.
Yauwa.
An gyara ta.
Kuma abin da zan ce ma da Allah an ka gamu da Malam Muhammad.
Eh.
Wanda muka yi magana zancen masallacin nan da shi.
Malam Muhammad na gane shi.
Wanda muka yi da Allah dai kar a kafa ka faɗa kowa.
Insha Allah.
Sai kai sai Malam Muhammad.
Insha Allah.
Eh, so nake zo don a soma zancen ginin masallacin.
Kwantar da hankalinka, zance ne tsakanina da ni da kai da shi.
A je a soma zuba kaya. Yauwa. Yauwa.
Ba wani na huɗu da zai ji wannan magana.
Eh, so nake a soma zuba kayan dan kamun nan kafin a ce shekara ko kafin a kai rabin shekara ma a ƙarar ginin masallacin nan.
Ya dama ana son ɗan musulmi ya kiyan abin da Allah zai ƙara masa lada.
Eh.
Saboda ba wanda ya san ranar mutuwa.
Yauwa.
Eh, ake yi ana yi wa lahira.
Yauwa.
Wannan magana ta birge ni.
To, kuma an yi zuru-zuru da ido, an tsare min bakin ƙofa. Da wani bala'in kuma kika fito yau?
Allah ya sauwaƙa, in abin na sauƙi ne.
To ai ku za ku nemi sauƙi. Saboda mu tun farko dama a cikin sauƙi muke.
Na samo labari a unguwa. An ce za ka yi ƙarin aure. Kuma kana kallon a cikin halar da muke. Kana kallon yaran nan. Yau wannan ba da lafiya, gobe wannan ba da lafiya. Kuma ni ina so ma in shina kai mai gida. Banda malafiya da kuɓewa ba abin da kake kawo mana a gidan nan. Kai kuɗinka ba na ciyar 'ya'yanka ba ne ba, ba na karantar 'ya'yanka ba ne ba. Bas na ƙarin aure ne? Ba zai yiwu ba wallahi mai gida. In za ka sake shawara ka sake, kuma zancen aure ka ɗage shi daga nan.
Ke da kike cewa zancen aure. Zancen aure ai wannan ba labari ba ne. Saboda shi zancen aure tilas ne. Kuma abin da in ke so da ke, wai da kike cewa wai wakinsa wai halin mu ga yake. Hali ai Allah ne mai cewa, ko ke ce kike cewa? Saboda haka ni kar ki mun zancen wani wai ciyarwa ko aure, aure ya riga ya zo, Allah ya kashi yin sa za a yi. Saboda shi namiji da huɗu aka san shi. Eh. Saboda haka gara ki shiga sukuninki, ki dawo cikin hayyacinki, saboda ni ba fashi a zancen aure.
Yarinya ce mai hankali, mai fahami Allah ya bata. Amma fa baban nata.
Na ɗan tattambaye ta ni ma, na ji kan nata a cike yake, kuma tana da fahimta, tana da ganuwa. To kuma a sannan ne ma har nake tunani nake cewa ko 'yan nan da yake cewa shi Tahiran kin san dai banda aure ba shi da aiki.
Haka fa.
Kin san kuma yanda zarafin nasa yake, kin san al'amarin karatu kuɗaɗe yake so.
Wallahi.
Na ce na rage masa nauyi. Nake biya mata kuɗin karatu har ta iya ta isa ta ƙarar karatunta.
Ka kyauta wallahi.
Saboda shi ai kin san mutumina ne, tamu da shi tana zuwa ɗaya.
Haka fa.
Eh. To kin ji muna abu mamaki. Ranan fa muke hirar 'ya'yan masu kuɗi wayansu ba sa iya karatun kirki. Ga kuɗaɗen ba sa iya karatun kirki. To kin gani. Yanzu ga shi dai Tahiro kin san dai yadda yake. Banda zancen aure ba shi da aiki. To kin ga 'yarsa kuma Allah ya bata karatu.
Allah ya bata.
San ilimi kam akwai shi.
Yanzu dai duk inda yake zai zama ya kusa isowa.
Ya yake?
Salamu alaikum.
Kalau.
Gaisuwa.
Salam, marhaba.
Ya muka wuni?
Ɗan halal ya ƙi ambato.
Ga wahala Sannu Halima.
lafiya.
Ya muke?
Samu zama.
Alhamdulillah.
Samu zama, masha Allah, masha Allah. Ina labari?
Wallahi alhamdulillah. Ina zafi?
Zafi yana nan, ana kwalla shi kwanan nan. Alhamdulillah.
Allah saka mana dai.
Ina shige da fice?
Wallahi ana nan ana wujiga wujiga. Rabbana.
To kin gani dai shi ai Ali da yake cewa daman shi mutum ne na kirki. Koyaushe an ka ambace shi da zancen kirki kuma sai ka gan shi. Al'amarin ne.
Kankana take.
Ya kuma kankanar ma sai an gwada masa yau Ali. Shi ko soyayyar kwanan nan ta gabaki ɗaya ta ruɗa ka, ka daina ganiya.
Soyayya da kake ji kake gani da wani sa'in sai ta saka ka a wani halin ma da baka san shi ba.
Allah.
Nabil, ka san dai kowa a wannan fili na duniya iya ji da kansa. Kowanne so yake zama iya da matsayi.
Kowa kam iya ji da kansa.
San ɗan adam.
Sai a hankali.
Tara yake.
Salamu alaikum.
Cika goma ba.
Wa alaikum salam.
A'a. Kai madalla, masha Allah, masha Allah. Tahiro kenan, lafiya mana, lafiya. Samu zama, samu zama.
Ali.
Gaisuwa.
Kalau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ina aiki?
Kuna kalau? Alhamdulillah.
Masha Allah.
So nawa na je na tambaya daga kai, duk sanda zan je a ce mun kayi tafiya. Kayi tafiya so uku ko so huɗu.
Suna gaya mun.
Yanzu da na taho ne na ce ni yanzu ba zan wuce ba, tsaya dai in samu na shigo.
Eh.
Na aiki.
Kaga kuma hanya ta kaka. Yanzu ne muke magana, Rahama ma ta ce tana tafe.
Ke ruwa za ki ban ko kankana za ki ban kika?
Kai dai ka sha Tahiro. Ka san dai aikin zumunci ya ka.
Kan na je na malla ciki na kuma.
Kai dai ka saba cin.
Ga alheri da yawa.
Ka saba ciye-ciye. To ba.
Kuna ƙalau?
Ai a kusa yake, ba sai an miƙa masa ba. Koko ne? Kuma gida gidansa ne ai.
To ya za a yi dace.
Kake hirar wata kankana, kai zance su tibi, su ajura, su jama su.
Kuma cewar ta yau Ali, a ni kake so ka faɗa?
Akwai cin fuska.
Wallahi ba cin fuska ba.
Kai dai.
Aure haramun ne?
Tsaya ka ji.
Babu haram.
Tsaya ka ji.
Ni aure haramun ne ya ku gaya mu.
Tsaya nuna ma. Dama an ce hali rubutun dutse.
Da gaske.
Amma duk inda ka ji mutum.
A zaman nan namu, ya na gaya ma. A zaman nan namu da muka yi magana Sai dai ka yafe mana da muka yi magana a kanka, mun faɗi zancen kai banda son biki ba ka da zancen ka yi aure.
Ale, ka dakanta kaɗan. Ka bar jin tsoro. Wai me ya samu har kake faɗa da ni haka?
A'a, ba maganar tsoro ba ce. Na gaya miki, na ce kuma zan ƙara ce miki, fahimtar rashin ki tare da ni a filin rayuwa zai iya zama mini matsala. Saboda in na rasa ki a matsayin matata a filin duniya, ina iya shiga wani halin da ba zan iya fita daga gare ba.
Ai dama aiken da maka ba aike ba ne ba, ba don wa'azin da kai ba, zancen auren Attahiro ne. Yau a ce Attahiro kullum in ya shigo zancen aure, shi ya yi aure. Kuma ni na ce wa auren nan ya rabu da shi, dan ni ba ƙauna auren nan nake ba.
To ai ni abin da nake so da ke, haƙuri zaki. Kin san mutum mai yawan aure cika aure aure da ba ƙarewa yake yi ba, sai kin yi haƙuri don kar ki ɓata gidanki. Haƙuri ne naki. Kar ki tsaya a gabansa a zancen auren nan. Abin da nake so a tare da ke shine shi aure sunna ce. In an gane, a tare da wanda ya gane zai yi adalci. Ba za a ce mutum kar ya yi aure ba, amma in zai iya yi adalci daidai gwargwado sai ya yi aure. Amma a ganin da nake yi, kar ki tashin hankali a wannan zancen, ki bar mini shi, ni zan gamu da shi. Kuma insha Allahu, ya'ani kar ki tada hankalinki, zan san ya nai da shi. Ni ba na son ɓacin gida.
Allah ya sa.
A yi haƙuri don Allah.
Allah ya ba mu
haƙuri. Haƙurin daɗi gare shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.
To ina jin maganar da kake faɗa.
Ka gaishe da ni.
Saboda kai ka rabu da wa'azi a masallaci, kuma ka komo cikin gida kana wa mata shi. Saboda kai ka kasa aure, ka shigo kana so ka haɗa mu da mata kar su bar maza su yi aure ko?
Ni abin da nake so da kai, ka san cewa in ka yi aure ka haifi 'ya'ya
ka karanta su. Ke tashi ba mu guri ke. A'a, na karanta su. Ka kasa aure halas, ka shigo gulmarka ta komo gurin mata, shine wannan maganar taka.
Ai ni ne wanda zan ɗora ka akan hanya.
To To malam, ka makara.
kai ƙawana ne. Amma Tahiro, baka yi daidai ba a wannan Yanzu wannan maskiniyar Allah.
abin da kake. Wallahi ka makara.
Iye.
Ke kuma ki ji abin da zan gaya Ki ji zancen da zan gaya miki.
miki. Ka batta da jihadin.
Wallahi kin ga aure, ni aure yanzu na soma. Kuma wallahi babu abin da zai hana ni aure. Na riƙa yi ina ƙarawa sai inda ƙarfi na ya ƙare.
To To Zancen aure ba a ƙarfi ya ƙare ba.
da ƙarfin na? da ƙarfi na ake so. A shigo wannan ina?
Wannan 'ya'yan ba za ka karanta su ba?
Karatu?
Eh.
Kuma kai da kai karatun me ka samu?
Kai kawai ka yi aure ka haifi 'ya'ya ka cika su. Ka batta da ci da 'ya'ya da karantar 'ya'ya, wannan aikin ai bai kamata kake haka ba. Kai ƙawa ne a tare da ni.
Malam, Malam, ka ji zancen ni ma da zan gaya ma.
kuma ka ji abin da zan gaya ma. Me za ka gaya mini, Tahiro?
Kai ka gani innan da kake gani na, ni ba za ka iya min ba. Saboda ka san kai matarka ta mutu ka kasa aure, shine ka zo kake so ka ziga min mata ko?
Ina zan ziga ma mata, amma abin da nake so da kai ka gane cewa in an yi aure an haifi 'ya'ya, a saka su a makaranta su yi karatu don su gane cewa wannan ubanmu ne, su masa biyayya.
Wai sai an yi zance sai ku tsaya kuna wa mutane wai zancen karatu, karatu. Shi me karatu? Mu da ba mu yi karatun ba me ya same mu?
Wani irin me ya same ku?
Ba ma ci ko ba ma sha, har za ku tsaya kuna gaya mana wani karatu. Ina ne inda ba ma zuwa, ina ne inda ba ma shiga?
Kaga Tahiro, in gaya maka magana ɗaya. Ka yi ka saurare ni.
haƙuri,
Kaga ilimi farilla ne, ɗa in baka karanta shi ba, ba zai san kai wane ba.
To ai aure ma kuma sunna ce ta manzo.
To kuma kai in an muku magana ba ku da zance sai ku ce aure sunna ce. Ku shikenan zancen nan da kake yi ku taya annabi yaƙi. Ka san cewa annabi kake yaƙa.
Ni annabi alaihi salatu wasalam ba zan yaƙi annabi. Dan Allah ya ce misna wa sulasa wa ruba.
A'a, kuma ina wa in khiftum?
Mi mu ƙara, mi mu ƙara.
Wa in khiftum, to kai kana adalcin ne wannan abin da kake?
Adalci?
Adalci.
Kai kana adalcin kai a gidanka, kai yanzu ka zanna kai ba rashin kai yankin ma yanzu munna kake da matarka aka ce.
Ka saurare ni. Abin da nake so da kai, kai wannan 'ya'ya ne a tare da kai, domin in baka karanta ɗa ba, ba zai san kai wane ne a tare da shi ba.
Sai dai in ba ni na haife shi ba kenan ko?
To kai mantawa kai.
Ai duk inda ɗa yake ya san ubansa ko waye.
Kai da kaji Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ce
Magana za ku nuna mana wai karatu, wai ka ƙi Ka ƙi ka shiga ina ka.
ka bani fage na gaya maka. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma ɗin nan da Ubangiji ya faɗa a Qur'ani. Domin ka nuna ɗanka dan ya san kai wane ne, ya sunkuyar kai ba zai ke tsatsare ka ba. In an kwan biyu sai ya ga kai ba daidai kake tafafafa kama gabba ka zai yi.
Ke kuma abin da nake so da ke, kin ga wani jayayya da wani ki je ki gaya wannan, ki gaya wannan, duba zai fita.
To ai ka lura ni ƙawa ne a tare da kai. Iye?
Malam Muhammad, Allah ya baka haƙuri.
Ke ga kawai ki mun shiru, ki mun shiru jarababbiyar banza. Da kawai ki bar maza su yi magana, ana Maza suna magana za ki zo ki
Malesh. Kai ka ji tsoron Allah, ittaqillah fi nafsak. Kaga dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ca yayi ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im.
To kai ma ka ji tsoron Allah ka daina ziga mata.
Ina zan ziga ma mace? Amma ni abin da nake so da kai ka tsoraci Allah a abin da kake.
Malam, kai za ka fita yanzu ko kana da wata magana?
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Ka duba ka ga mutumin banza, iliminka a cikin gida. Za ku nuna mun ilimi. Mutumin banza, mutumin wofi. Aure kan na yi aure, in ban yi aure ba me zan yi? He in tsaya tsaye ta kashe ni irin ka? Ai aure yanzu muka soma. Ni ai duk wani abu wanda zai tsaya a gabana in dai a zancen aure ne, wallahi sai na yaƙe shi. Za ka nuna mana wai ilimi? Ilimi? Shi akwai ilimin da ya wuce fice aure? Har za ka nuna mana wani ilimi? Ga ka baka da kowa, ga lalakai ɗaya daga kai sai ƴarka. Mutumin banza, mutumin wofi. Sa'adat! Sadiya! Zo ka mun ruwa yaki. Ni ai in ka ga ban yi aure ba to sai dai bayan ƙarshen raina kuma. Amma aure babu abin da zai hana ni aure. Zo zanna ki. Kin ba dabbobin ruwa? Babbar saniyar ta sha ita ma?
Ta sha.
Ina tinkiyar mai 'ya'yan ku?
Tana nan.
Eh, akwai mahauci zai zo ya kama ta saboda wannan kin ga akwai zancen da na sa a gabana. Na kwanan nan ina so na gama shi na zancen auren nan. Wannan uwar taki take ta min jaraba iri-iri. Kada ki yo halinta wannan uwa taki.
Alo, ina ka haka?
Kasuwa za ni.
Aiwa, do Allah ina so in ce maka, ina son wai ya fakka kuɗi, za mu je mu gano Hanan, an ce an kwantar ta a gidan a Istibaliya, za mu je mu gano ta ba ta jin daɗi. Kuma ka san ba zan tafi hannu haka goma ba, sai mu yi sayayya mu tafi.
Kun san kuma mama kwanan nan kasuwa a tsaye take tik. Inda muka je haka muke komowa.
Kai Annur, wai zan tambaye ka. Kai kullum babu, kullum kasuwan nan tafiyar ta kake gun aiki kuma kullum ba ka da.
To Allah bai bani ba mama. Daga ina zan ka sata zan yin ka muku?
Allah ka bashi.
Allahumma amin.
Allah ka bashi, in dai Allah bai baka ba ina maka roƙo Allah ya baka.
Allah ya sa.
Amma kullum kullum yau gobe jibi gata kullum baka da baka da baka, kai kenan bas baka da, banda babu baka da wani abun a zuciyarka.
Daga ina zan kawo? Kullum kasuwa nake tafiya Allah bai bani ba.
Wace hayaniya ce wai kai dan ta ce ka bata kuɗi ka tsaya ka ta ɗaga murya ka ta ba ka da, in ba ka da.
Kai tsaya, dakata, dakata kaɗan. Dakata, malinka me ya same ka kai?
In ba ka da ka ce ba ka da, Allah in ya baka ka bata.
Kai, kai shiru da wannan zancen, ina gaya ma kai dai ka daina shiga cikin hatsiniyata. Na faɗa ma 10 da 20.
Ku kuma Allah ya baku.
Haka yake.
Saboda ka san karmami a gun guguwa ba kwan bace. To ni ma akan matsayin uwata wanda zai rena mata wayo mai iyali ne komi.
To Ali, kai ma domin nan kake, shi ma ai uwarsa ce.
Kai ma Nabil, kada ka manta maganar da Ubangiji ya faɗa a tsarkakakken littafi. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Na san uwarsa ce, amma ai ba a ce ba kake tozarta uwarka kana ɓata mata rai, saboda ba za ka samu daɗin rayuwa ba. Ko ba haka ba ne?
Haka yake, shi dai Annur bai kyauta ba ko ɗaya.
To ai dama shine abin da nake so. Saboda ka girmama mutane ba sai a uwarka ba.
Duk ka bar jin wani shige da fice da wani gutsuru-tsoma da ake da wani abubuwa da suke ɓuɓɓullowa. Duk wani abin ne gani ake ya aka yi Rahama nan ta yadda da Ali. Kuma ga shi nan dai abu ne yana tafa daidai wa daida.
Ni dai bayan haka duk abin da nake so Ina roƙon Allah.
Aikin naki ba ni ban gane shi. Yanzu da Allah Hanan, wannan har a ce gidan da za a ce mutum zai huta ne a shi don ya ji daɗi a ransa.
Mai gida.